To yanzu tunanin da muke da shi a Najeriya, in ka zama mutum mai amana, mai tsoron Allah, ba za ka fita lafiya ba. Dole sai ka zama mutum macuci, mai saba alkawari, mai ha'inci kafin ka zauna lafiya. Amma ka zama mutum mai tsoron Allah, ba za ka zauna lafiya ba. Wannan tunanin idan ba mu canja ba, mu kanmu talakawa kafin shugabanni, babu abin da zai gyaru. Kun fahimta? Ai yanzu gaskiya ba zai kai kare za ka gyara. Yanzu an juya abu. Gaskiyar matsala ce, amanar matsala ce, cuta da zalunci wai ita ce hanyar rayuwa, su ne hanyar rayuwa. To dole mu zamanto masu muraƙaba. Duk abin da kake yi, kar ka tunanin, kar ka kalli wannan, kar ka kalli wancan, ka kalli Allah da ya halicce ka. Zai iya kama ka a kowane lokaci, ya maka uquba, ba wanda ya shafi wutar da kai. To Allah subhanahu wataala ya tsare mana imani. Allah subhanahu wataala ya sanya mu zamanto masu kiyaye dokokin Allah.